يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Tuhfatul Hukkam na Alƙadi Abubakar Al'andalusi. Yau insha Allah za mu yi darasi na nawa ne? Na 34. Za mu yi darasi na 34. Muna cikin kitabun nikah, wato babin da ke bayani akan abin da ya shafi aure. Za mu tashi faslun fi man lahul ijbaru wa ma yata'allaqu bihi, fasalin da ke bayanin dangane da wanda yake da tilastawa a wajen yin aure da abin da yake rataya da shi. Kai daga nesa kana cewa 33. 34 za mu tashi insha Allah. Mala ya ce subutu suyubatun nikahi wal milki ma'a lil abni jibaru biha qad muni'a kama lahu dhalika fi shigari banatihi wa baligh al abkari wa yustahabbu iznuha was sayyidu bil jabri mutlaqan lahu tafarrudu wal abu in zawwajaha min abdin fa huwa mata ajbara dhu ta'addin وكالأب الوسي فيما جعل أب له مسوغ ما فعله وحيث ما زوج بكرا غير الأب فما بلوغ بعد إثبات السبب. ثيوبة النكاح. Me zan ce ne ma tukunna? Kar ne wata Hausa zama ba a yin ta. Thuyubatun nikahi, zawartuwan aure, zawartuwan aure, wato aure na bazawara kenan. Auren ya zama na bazawara, zawartuwan aure, wal milki da kuma mulki, wato zawartuwan mulki kenan, bai wanda aka mallaka wani ya mallake ta ta zama bazawara. Mana'a sun hana, sun yi hani lil abi ko ma'an ne, ma'an duka guda biyun qad muni'a, an hana al ijbaru tilastawa biha da sababinta lil abi ga uba. Wato idan aka auri mata ta zama bazawara, to wannan zawarcin ya hana babanta ya tilasta mata ta auri wanda yake so wanda ita ba ta so. Haka nan baiwa da ta zama bazawara aka aurar da ita, to wannan zawarcin milkin ya hana mai gidanta ya tilasta mata a wajen aure. Shine ma'anan suyubatun nikahi wal mulki ma'a lil abin ijbaru bi haqqan muni'a. So da haka in dai mace ta zama bazawara, ko da ya ce ko da baiwa ce, to lallai ba za a tilasta mata ta auri wanda ba ta so ba. Kuma sawa'un auren nan ingantacce aure aka yi ko kuma ɓacaccen aure ne, kamar yadda za mu yi bayani a can gaba. Idan mutum ya aurar da baiwarsa baliga ko kuma mai gidanta wanda ya mallake ta ya sadu da ita, kaga ta zama kawan bazawara kenan. Shikenan daga baya sai aka ‘yanta ta. To shi babanta a yanzu idan an sake ta ko ta yi aure ko za ta yi aure, ba dama ya tilasta mata ta aure wanda ba ta so. Saboda in dai an aure ga an aurar da ita aka ‘yanta ta, ko kuma mai gidanta dama yana saduwa da ita ya ‘yanta ta, saboda haka ita ma ta zama bazawara kenan. Kamar yadda idan mutum ya aurar da ‘yarsa ta zama bazawara, babu daman kuma ya tilasta mata ta auri wanda ba ta so. Wannan dukkaninsa saboda hadisin da ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce al-ayyimu ahaqqu bi nafsiha min waliha. Bazawara ita tafi cancanta da al'amarinta fiye da waliyinta.
Saboda haka ba dama ya tilasta mata, sai ta zaɓa, sai ta ce wani nake so a aura mini shi, sannan za a aura mata. Amma ba zai tilasta mata ya mata aure ba da izininta ba. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Wannan malamai sun yi ijma'i akan wannan. Duk bazawara baliga, malamai sun yi ijma'i babanta ba dama ya tilasta mata wajen aure, sai ta zaɓa kafin a aurar da ita. Sai ce kama lahu zalika fi sigari banatihi wa baligil abkari. Kama lahu zalika, kamar yadda yake da wannan tilastawan, fi sigari banatihi, a ‘ya'yansa ƙanana, wa baligil abkari, da kuma balagaggun ‘yan mata. Wato shi baba bai da daman ya tilasta ‘yarsa da ta zama bazawara a wajen aure, amma na yana iya tilasta ‘yarsa ƙarama da bata balaga ba ya aura mata wanda ya ga dama, ma'ana ya mata aure ba tare da izininta ba. Da kuma budurwa ko da ta balaga, balagaggiyan budurwa a mazhaban Malikiya zai iya tilasta mata ba, amma bazawara dole sai da izininta. Yara ƙanana waɗanda ba su balaga ba, ‘ya'ya mata, dukkan malamai sun yi ijima'i ana iya aurar, baba yana iya aurar da su ba tare da izininsu ba, domin ba su da ma zaɓi. In ka ce su zaɓan ma wa za su zaɓa? Ai ba su da hankali da za su iya zaɓa wa kansu mazaje. Shi yasa baban in ya ga aurar da su shi fi maslaha, yana iya aurar da su ba tare da izininsu ba. Amma ‘yan mata balagaggu ko budurwa balagaggiya, wannan akwai saɓani, zai iya tilasta mata ya aurar da ita ko ba izininta ko bai zai iya ba. A mazhaban Malikiya suka ce zai iya. Shine karatunmu na wannan baiti. Dalilinsu shine hadisin Dara Qutni wanda yake cewa la tunkahu yatimatu illa bi izniha, ba a aurar da maraya sai da izininta. Suka ce to tunda aka ce ba a aurar da mareniya sai da izininta, to a sai wacce ba mareniya ba ko ba da izininta ba ana iya aurar da ita, budurwa wacce babanta yake rayu. Haka nan hadisin Abu Dawud, ingantaccen hadisi, suka ce ya ce tustamaru yatimatu fi nafsiha. Manzala sama ya ce ana neman umurnin mareniya idan za a aurar da ita, mareniya mace in za a aurar da ita ana neman izininta dangane da sha'anin aurenta. In ta yadda ta ce a aura mini wane, sai a aura mata. Idan ba ta yadda ba kuma to ba za a aura mata ba. To wannan sai suka ce to mafhumul mukhalafa, tunda ita mareniya aka ce dole sai da izini, to wacce ba mareniya ba ko ba izini za a aurar da ita? Suka ce za a aurar da ita. To amma zancen da ya fi inganci, ba a tilasta budurwa baliga a wajen aure, ko kuma ba a aurar da budurwa baliga sai da izininta, sai da sonta, sai tana son mijin da za ta aura, saboda hadisai da yawa. Daga ciki akwai hadisin Aisha radiyallahu anha wanda manzala sun yake cewa, ko Aishan take cewa, ya Rasulullah, tustamaru nisa'u fi abda'ihinna, shin ana neman izinin mata a wajen aurar da su? Ana iya neman izinin mata ne kan a aurar da su? Manzala sun ya ce na'am, ana neman izinin su. Sai ta ce fa innal bikira tusta'maru fatastahayi fataskut. To ai budurwa idan an nemi izininta to za ta ji kunya ta yi shiru, ba za ta iya faɗa ba. Ya za ya aurar da ita? Ya za ya gane izininta? Manzon sun ya ce sukutuha iznuha, shirun da ta yi shine izininta. Wannan kuma hadisai da yawa sun zo wannan, wa iznuha sumatuha, idan ta yi shiru to ta ba da izini. Mun yi bayanin sa a darussan da suka gabata. To wannan dalilin a bayyane suke cewa budurwa ana neman izininta kafin a aurar da ita, don a san tana so ko ba ta so. Idan har za a iya tilasta mata, to me amfani neman izininta? Kaga don ba za a tilasta mata ba ne shi yasa aka ce a nemi izininta. Kaga hadisi a bayyane yake. To amma wancan hadisan da suke maganan ana neman izinin abin nan mareniya, Sai suka ce to wacce ba mareniya ba sai an nemi izinin ta ba. Wannan ana ce masa mafhumul mukhalafa. Wannan dalilin bai da ƙarfi kaman dalilin da ya fito ɓuro-ɓuro a hadisi cewa ana neman izinin budurwa, domin sai zama budurwa baliga ana neman izinin ta kan aurar da ita. To me yasa aka faɗi mareniya kuma? Don a ƙarfafa abun, kar a ga don ba ta da uba a ci zalinta ko a nuna mata isa ko rashin gata a aurar da ita. Shi yasa ita ma aka ware ta aka faɗe ta domin nuna muhimmancin wato al'amarinta. Wannan wancan mafhum mukhalafa shi ake cewa dalilul khitab, shine ma kana al-hukm maskutu anhu mukhalifa lil hukm mantuqi bihi, ya zama hukuncin da aka yi shiru ba a faɗa ba ya saba da hukuncin abun da aka faɗa. Tunda wato an ce mareniya ana neman izininta, to kenan ya kamata wacce ba mareniya ba hukuncin ta ya saba da na mareniya, shine ita ba sai ya nemi izininta ba. Saka da yi da wannan, ko kuka ce dilatul lafzi ala thubuti naqidi al-hukm al-mantuqi bihi, lafazin ya nuna cewa abun da aka faɗan nan a wannan hadisin ko wannan ayan, to ana tabbatar da kishiyan wannan hukuncin ga abun da ya saba wannan. To wannan dukkaninsa wani abu ne da ya zama kaman ijtihadi ne, kai istinbadi daga nassi ko kai ijtihadi daga nassi, ba zai zama daidai da wato umumi na hadisan da suka nuna duk ‘yan mata ana neman izinin su kafin aurar da su, ‘yan mata balagaggu. Suka ce wal umumu aqwa min dalil khitabi, umumin hadisai ya fi ƙarfi akan wato fahimtar wani abu a cikin hadisi ba a zahiri yake ba. Al mantuqu muqaddamun alal mafhum, idan aka ce kirikiri an faɗi abu a hadisi, shi za a gabatar akan wani abu da zaka fahimta a wani hadisin daban. Kuma ga hadisi ya inganta a Sahihi Muslim, manzon sun ce as-sayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliha wal bikru yasta'zinuha abuha fi nafsiha wa iznuha samtuha ko sumatuha. Manzala sallama ya ce bazawara ta fi cancanta da lamarin ta fiye da babanta. Ita kan ba saɓani, in dai bazawara ce baliga sai an nemi izinin ta kafin a aurar da ita. To sai ya ce budurwa ana ne babanta yana neman izinin ta kafin ya aurar da ita. To a sai bare tilasta mata ba kenan. Wal bikru yasta'zinuha abuha, budurwa babanta yana neman izinin ta kan ya aurar da ita a sha'anin aurenta. Izinin ta ko shine ta yi shiru in ta ji kunya bata faɗa ba. To shine Ibn Rushd a Bidayatul Mujtahid yake cewa wa hadha nassun fi mawdi'il khilaf, wannan ƙororo yake, wato nassi ne, ma'ana bayani ne a fayyace a fili a muhallin da ake jayayya, ba dama ka kaucewa wato kai ka iya yi wannan hadisin tawili, shine nassun ne fi mahallin niza. Saboda haka albikiru wal bikiru yasta'zinuha abuha fi nafsiha, budurwa babanta yana neman izininta kafin ya aurar da ita a sha'anin aurenta. Shikenan magana ta kare. Duk wanda ya aurar da yarsa budurwa ba tare da ya nemi izininta tana so ko ba ta so ba, ya yi kuskure, ya saba wannan hadisi, ya saba wannan hadisi, kuma an kauce ka'idan aure. Daga baya in ta ki zama ta ce auren dole kamata, baka da wani hujja. Amma ita ta zaɓa wa kanta ta ce tana so ka aura mata, in ta ce ba ta so za ka ce baki isa ba, sanda muka tambaye ki ka ce kina son sa. Amma idan ka tilasta mata ko baka nemi izinin ta ba, baka da wannan hujjan. Saboda haka ana neman izinin budurwa kan aurar da ita, shine zancen da yafi inganci, ba a mata auren dole. Akwai wata budurwa da ta zo wajen manzala sallama ta ce babanta ya aura mata ɗan ɗan uwansa domin ya samu shiga a wurinsu, ita ko ba ta so. Manzala sallama ya ce in kina so auren ya tabbata, in ba kya so mu ɓata auren, kina da zaɓi. A ƙarshe dai ta ce ikhtartu makhtara abi, na zaɓi abin da babana ya zaɓa, innama fa'altu dhalika li ya'lama al-aba anna al-amra laysa bi aydihim. Tace na yi haka ne don iyaye su san al'amarin ba a hannunsu yake ba, cewa ba za su iya kama karya wajen aurar da 'ya'yansu ba, musamman balagaggu. So ba a tilasta mace, kuma tilastawan shi yake kawo zaman ƙiyayya a zamantakewa na aure. Kamar yadda namiji ake son ya auri matan da yake so, haka ita ma mace ake son ta auri mijin da take so, saboda a zauna lafiya. Zo mu zauna zo mu ɓata ne, ko tana son ma za a ɓata, ballantana kuma idan ba ta so aka yi auren. Yace wa yustahabbu iznuha was-sayyidu bil jabri mutlaqan lahu tafarrudu. Wa yustahabbu iznuha, An so a nemi izinin budurwa. Kenan da suka ce za ka iya tilastawa budurwa baliga, kamar an tambaye su, to wa'incan hadisan da suka ce a nemi izinin budurwa kan a aurar da ita, ya za ku yi da su? Suka ce mustahabbi ne, ba wajibi ba ne, an so ne. In ka nemi izinin shi kenan, in baka nema ma baka da matsala. Shi yasa suka ce wa yustahabbu iznuha, an so izininta. Nan da yafi inganci lallai ne, dole ne a nemi izininta, sai in tana so za a mata ma'aure, ba za a tilasta mata ba. Wasayyidu, shi kuma shugaba wanda yake mallake da bayi, lahu tafarrudu, yana da kaɗaitaka bil jabri, da tilastawa wajen yin aure mutlaƙan, saki babu ƙaidi. Wato shi shugaba yana da daman ya tilastawa bayinsa yin aure, ko maza ko mata, shine ma'anar mutlaƙan. Ya sa baiwarsa ta auri wani ko da ba ta so, ya sa bawansa ya auri wani ko da baya so, kuma ko budurwa ko bazawara, ita baiwar zai iya aura mata kowane iri ya ga dama, kuma ko da babba ce ko ƙarama, ko babba ce ko ƙarama, amma matuƙar babu cutarwa, matuƙar babu cutarwa. Idan zai aura mata mai ciwon kuturta, sai ya ce to ba yadda ba, sai ya ce ba yadda ba, domin me? Domin za ta cutu, za ta cutu, za ta iya ɗauka. Manzo sun ce firra min al-majzumi firaraka min al-asad. Idan ka ga mai ciwon kuturta ka gudu, kamar yadda in ka ga zaki za ka gudu. To suka ce zai iya tilasta bayinsa. Dalilin su shine saboda suna ganin aure yana daga cikin haƙoƙin shugaba ne. Wato shi idan ka mallaki baiwa, kai ne kake da haƙƙin ka aurar da ita. Saboda me? Saboda ta je ta sama maka iri. In ka aurar da ita, duk ƴaƴan da aka samu bayinka ne, ko da ɗa ne ya aure su. Shi yasa ba halatta ɗa ya auri baiwa sai idan ya ji tsoron zina kuma bai da kuɗin da zai auri ya. Saboda duk ƴaƴan da ka haifa ba ƴaƴanka ba ne, bayi ne. To shi yasa suka ce zai iya tilasta mata ta auri ko ma waye don ya samu iri, kamar saniya ne kawai. Ta haifa maka abin nan ƴaƴa su ma su zama shanu, ka je ka sayar ka samu kuɗi. To suka ce shi ma wannan ɗin haƙƙinsa ne, shi ma namijin ya je ya yi abin nan, ya je ya aure ɗin, haƙƙinsu ne, haƙƙin shugaba ne. Amma Imamu Shafi ya ce a'a, haƙƙin aure ba na shugaba ba ne, na su bayin ne, suna so su yi, in ba sa so kuma kada su yi. To amma idan muka duba a babin baiwa akwai fa'ida. Idan baiwa ce, haƙƙi ne na shugaba, don ya aurar da ita zai samu wasu ƙarin bayin in ta haifu, ko ‘ya'ya 10 ta haifa duk bayinsa ne. Kamar ka so saniya ne ta haifa maka ‘ya'ya 10, duka naka ne. To amma me maslaha na bawansa da zai tilasta masa ya aure shi kuma? Me maslaha? Zai kawo masa ‘ya'ya ne? Ai ba zai kawo ba. In baiwa ya aura, duk ‘ya'yan da ta haifa na wancan ne, na mai baiwan ne. In ya ce kuma ‘ya'ya ne, ba bayi ba ne. Domin bauta yana zuwa ta ɓangaren mace. Idan ya auri ‘ya, to ‘ya'yan ‘ya'ya ne. In ya auri baiwa, ‘ya'yan bayi ne na mai waccar baiwan. So kaga ba maslaha a ciki. So amma idan zai nemi izinin su, wannan shi yafi so, domin ya tausaya musu, sun auri waɗanda, wato waɗanda suke so. Yace wal abu in zawwajaha min abdi fa hawa mata ajbara zu ta'addi. Wal abu, uba, in zawwajaha, idan ya aurar da yassa, min abdin, daga bawa, wato ya bawa bawa auren yassa wanda take ya, to fa hawa mata ajbara, shi fa duk lokacin da ya tilasta mata, ce ba da son ta ba ya aura mata bawa, zu ta'addi, dan ta'adda ne, ne ma abocin ƙetare iyaka ne, yayi ta'addanci. Idan zaka aurar da yarka ga bawa, dole sai da yaddanta. Idan ba ta da, in ba ta yadda ba, to ba za ka aurar da ita ba. Saboda mai? Saboda shi bawan ba ajinta ba ne, ba ajinta ba ne. Saboda mai? Saboda zai cutu, zai cutu idan ya auri bawa. Abin nan za ta cutu, afwan, idan ta auri bawa, domin ajinta yayi ƙasa, kuma wannan zai iya zama aibi a gare ta. A dinga cewa a da ya ma bawa ne ma mijinta ma, ai mijinta bawa ne. To saboda haka idan ba ta yadda ba, uba bai zai tilasta mata ba. Amma idan ta yadda, wannan wayan ta waye ne, a ɗauke ta wannan.
Idan ta yadda ita ta sarayar da haƙƙinta, idan ba ta yadda ba, ba za a mata tilas ba. Kamar ma a aura mata mai ciwon kuturta ne, babu dama wato ainihin a yi wannan. Saboda haka mai ciwon kuturta ba a aura masa sai da yaddanta. Kuma ga manzon sama ya ce firra min al-majzumi firaraka min al-asad. Wato ka abun nan, idan ka ga mai ciwon kuturta ka gudu kamar yadda in ka ga zaki za ka gudu. Kuma da baba zai ce zai aura wa yarsa mai ciwon kuturta, to da alkali zai iya hana shi, ko sarkin gari ko mai unguwan, domin wannan zai ta'addanci ne, zai ainihin cutar da ita ne, tilasta mata abun da wato ba ta so, kuma zai iya cutar da ita. To haka nan bawa ma bai zai tilasta mata ba, bai zai tilasta mata ta auri bawa ba. To yanzu dai babu bayin mako, sai dai a karanta shi a bisa ilimi kawai. Wa kal abil wasiyu fima ja'ala Abul lahu musawwigun ma fa'ala. Wa kal abil wasiyu, al wasiyu wasiyi shine wanda aka bashi wasicin ya lokacin da baban ya zo rasuwa, ya ce ga wannan yar tawa, don Allah ka kula da ita, in ta girma ka aurar da ita. To shi ma kaman uba yake, fi ma ja'ala Abul lahu, cikin abun da baban ya sanya masa. Wato idan baban ya ce masa yarinyar nan idan ta isa aure ka aurar da ita ga wane ko kuma ko ga waye ma, to kamar yadda yake da izinin ya aurar da yarsa babu izini shi uban, to haka wasima na iya aurar da yar ba izini kenan a bisa wannan fahimta. Amma zance mafi inganci sai da izini, sai dai in yarinya karama ce zai aurar, dama kuma ba ta da zaɓi wannan. Sai ce musawwaghun ma fa'ala, ma fa'ala abun da ya aikata, musawwaghun abun halattawa ne, wato halal ne dukkan abun da ya yi, amma da sharaɗin uban ya faɗa a fili da lafazi, ya ce ka aurar da wannan ‘yar tawa in ta girma, ko ta balaga ko bata balaga ba, ko kafin balaganta ko bayan balaganta. To wannan sai ya aurar da ita kamar yadda uban yake da wannan daman, ko kuma ya ayyana mata miji, ya ayyana mata miji, ya ce ko bayan na rasu wannan yarinyar in ta girma ka aurawa ne, ka aurawa Zaidu, sai ya faɗi wanda za a aurawa ɗin. To yana daman ya aura mata, amma da sharaɗi idan ya ba da sadakin tamkarta, ya ba da sadaki daidai da ajinta, irin sadakin da ya kamata a mata, sai ya aurar da ita. Ko matuƙar mutumin ba fasiki ba ne, ba fasiki ba ne. Idan fasiki ne sai a canja wannan wasicin, domin cutuwan da za ta yi da fasikancinsa ya fi maslahan a bi wannan wasici na baban. Ƙila shi ma bai san me zai je dawo ba ne. Kuma ko da ya san fasiki ne ya ce aura masa, tana da zaɓi don tana da haƙƙi ita ma. Ko kuma ya zama bayi da wani aibi wanda ake gudun maza da shi. Kun ga idan mahaukaci ne, ai wanda aka wasicin bai zai bi wannan wasicin ma. Aurawa ne amma sai zama mahaukaci ne, ko ya zama kuturu ne, ko ya zama wanda ba iya tashi ne, gurgu ne wanda ba iya tafiya, ko kuma ya zama zamna yana da wata rashin lafiyan da baya warkewa, ko yana da ciwon sikila mai tsanani. Irin wannan duka in ta ce ba ta so ba za a tilasta mata ba, ko da an yi wasici, saboda in an yi auren ma ba ɗorewa zai yi ba, tunda ba ta so. To ko gara a yi abu mai ɗorewa. To amma idan har bayi da wannan aibin kwata-kwata, mutumin kirki ne, bayi da wani aibi wanda zai hana a bashi mata, suka ce to wasiyin yana da daman ya aura mata wannan ba tare da izininta ba, saboda baban ya riga ya ayyana cewa in ya rasu a aura mata wani. Amma ko shi ɗin idan ta juya baya ta bijire, ta ce ba shi ba ita, in an aura mata wannan za ta shiga duniya ko za ta kashe kanta, to abin da ya kamata a duba maslaha, a duba maslaha. Lokacin da aka yi abin tana yarinya ne ba ta da zaɓi, daga baya kuma sai ta balaga. Da ta balaga sai ta ga cewa ba za ta iya auren wannan mutumin ba, ta wuce ajinsa. Aka yi aka yi, ta ce sai dai ta shiga duniya, ko ta gudun ma aka je aka kamo ta. To don an yi ƙoƙarin a fahimtar da ita ta ƙi, to abin da ya fi shine a tsaya a zauna a teburin tattaunawa da waliyai, a ba wa mijin nan haƙuri ya je ya auri wanda yake so, saboda aure ana gina shi akan Akan soyayya ne. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. An gina shi akan soyayya da tausayawa. Idan ko ya zama na mijin ba ta son mijin, ba za ta so shi ko ba ta tausaya masa ba. Shine ake samun mace a ce ta yanka mijinta. Me ya faru? Ai dama ba ta so, auren dole aka mata. Ita ba za ta iya zama da shi ba. Ba za ta iya zama da shi ba. So wani abun mamaki, wata mata kwanan nan ta yanka mijinta. Sai aka tambaye ta, me yasa kika yanka mijinki? Sai ta ce ya zo da daddare ne zai iskanci da ni. Yan sanda sun kamo ta tana wannan bayani. Yanzu wannan me zai nuna maka? Yana nuna maka jahilcinta da sababin rashin kulan iyayenta wajen karatunta. Inda tana zuwa islamiyya za ta jahilci wannan abu ne? Kaga baban bai bata haƙƙinta yadda ya kamata ya bata ma. Ya zo matarsa ne an aura masa an yi komai, ya zo zai kwanta da ita, zai sadu da ita, sai ta burma masa wuƙa kawai ta kashe shi. Kin kashe mijinki, me dalilin da ya sa ki kashe mijinki? Yan sanda na tambayanta. Ta ce shi ne ya zo bayan an mana aure da dare ya zo zai iskanci da ni. Don Allah ku ji wannan jahilci. Kaga bata san ma me ma'anan aure ba. Ta ya mutum zai bar yarsa hatta isa aure bata san wannan abun ba? Kuma ba yar karamar yarinya ne ba wai wanda bata balaga ba. So kaga wannan yana nuna wasu har yanzu ba sa ba ƴaƴansu haƙƙinsu na tarbiyya da aka ce a musu. Ya lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ku kiya iyalanku da ƴaƴanku da iyalanku daga shiga wuta. Yanzu wannan an tsare ta daga shiga wuta, an sa ta ta kisan kai. Ƙarshen jahilci kenan. To haka auren ƙiyayya shi ma yana kaiwa zuwa ga haka. Mun gani da yawa yaran da aka auren dole suka kashe ainihin, suka kashe ƴan uwansu, abin nan suka kashe mazajensu. Kuma ko bata kashe mijin ba, sai na tabbatar maka ba za a zauna lafiya ba galibi. Ni na san mutumin da wani malami da ya zo rasuwa ya ce in yarsa ta girma ba ɗalibinsa wani, ba na so in faɗi garuruwan, a ba wa ɗalibinsa aura masa ita. Su kuma baffanu suka riƙe wannan wasicin. Babban malami ne a garin, shi kuma ɗalibi ne yana karatu a wani gari, ya bar wannan garin da baban ya sai rasu, baban yarinyar ya rasu, ba da sana'an yi. Shikenan da yarinya ta girma ta ce ba ta son sa, ba kya so. Aka buga ita akwai wanda take so, wani saurayinta daban. A haka aka yi auren nan. Tun da aka yi auren bata zauna ba, bi isa zo kusa da ita ma, ta yi masa wannan abu, ta yi masa wannan. A haka dai dole kuma sai da ya rabu da ita, ya samu kwanciyar hankali shi ma. To kun ga da a zo a yi abu ya zo ya zama irin haka, gara tun farko ba a yi shi ba. Amma ni ina mamakin mutumin da wai yarinya ba ta son sa, shi kuma ya dage cewa sai ya aure ta, wani irin zama zai da ita to? Kaga shi ma ana akwai rashin tunani a cikinsa. Duk yanda kake son ta dai, idan ba ta son ka, ta ya za ka zauna da ita? Ya za ka yadda a tilasta mata za a aura maka kuma ka yadda da wannan auren a wannan zamanin? Gara ma zamanin da matan suke da tsoron Allah. Amma ne zamani yanzu aka koya musu abubuwa da yawa, ya za ka yadda da wannan? Ko mutuncinka kawai take ci, ai ya ishe ka walakanci. Amma kaga ana ta fama da mutum, ana ta fama, wai shi dole sai ya aure ta wai. Ka je abin nan, ka yi addu'a, ka koma istikhara. Idan mace ta nuna ba ta son ka bayan da kun daidaita, ko kuma kana neman ta, ta nuna ba ta so, ka je kai ta istikhara. In alheri ne Allah ya tabbatar da shi, in ba alheri ba ne Allah ya canja maka mafi alkhairi. Sai ka ga in ko ba da ita aka yi hankalinka ba zai tashi ba, in ma an naushe ka hankalinka ba zai tashi ba. In kuma alkhairi ne sai ka ga Allah ya kawo mafita, sai ku fahimci juna, kuma sai ta ce tana son ka, sai a yi auren. Amma ni gaba ɗaya tunaninsa rufewa yake yi, rufewa yake yi. Shi dai dole sai ya aure ta kawai. In addu'an zai yi ma kawai shi dai ya aure ta kawai, addu'an Allah ya bashi ita ne. Inda za ka ce masa mu yi addu'an alkhairi ne Allah ya tabbatar, in sharri ne Allah ya canja maka wata, sai ya ce maka to shi sharrin Allah ba zai iya mai da shi alkhairi ba ne? Kaga ya riga ya shiga. To ya kamata ai mutum ya kansa kiyamul laili ko?
To ko matarka ne da ka aura ma tace ba ta son ka, kan me ya rage? Ballanta na wace baka aura ba. So dole ne a duba irin wannan maslaha idan ana aurar da yara, ko da ko wasi, ko kai ne babanta ko wasi ce aka maka. Yace wa haythu ma zawwaja bikran ghayru al-ab fama bulugin ba'da ithbati sabab. Wa haythu ma zawwaja bikran ghayru al-ab, wa haythu ma ghayru al-abi, yayin da wanda ba uba ba zawwaja bikran ya aurar da budurwa, wato yanzu ya aurar da budurwa kenan, shi ba uba ba ne, kamar dan uwanta ne ko mai renonta ko alkali. To fama bulugin, sai fa ta balaga, tare da balaga ne, ba da isbati sabab, bayan tabbatar da dukkan sabuban aure. Idan kai ba baban yarinya ba ne, kuma ba wasi ne wanda aka ce maka ka aurar da ita ko kafin ta balaga ne, a kai baffanta ne, ko kai dan uwanta ne, wanta ne, ko kai alkali ne, ko kai ne mai renonta, to fa ba za ka aurar da ita ba sai ta balaga, kuma tare da sharuɗai, domin ta zama mareniya, ta zama mareniya, tare da tabbatar da balaganta, da tabbatar da mijin nan da zaka bawa ya cancanci ya aure ta, kamar yadda inda ƴarka ne zaka iya bashi. Kar ka je ka ba ta mijin da matsayinsa bai kai ya aure ta ba, ko bai da tarbiya, ko ni kaskancacce ne, ita kuma tana da ɗaukakanta, ta yi iliminta ko ta yi karatu, tana da tarbiyanta, tana da addini. A'a, in ƴarka ne ba za ka yi haka ba. To mareniya ma kada ka yi, ko da ƴar babanka ne ai mareniya ce, ko ƴar ɗan uwanka ne mareniya ce. Saboda haka dole sai an samu kufu'i wanda ya dace ya aure ta, sannan kuma ya zama da yardanta, ta yadda ta auri wannan miji ɗin, kamar yadda ya zo a hadisi, tustamaru al-yatimatu fi nafsiha, ana neman izinin mareniya in za a aurar da ita. Saboda haka kina son wane? Eh, ina so. Wasu ma sun ce sai ta firiti, sai ta ce ina so, tunda aka ce tustamaru ana neman umurninta, kaga ana buƙatan umurnin ya fita kenan. Eh, a aura mini wane, ba kamar sauran ƴan matan wa iznu hasu matuwa ba, in ta yi shiru kawai ta ba da ni. A'a, in tana jin kunyan wanda ya tambaye ta, a haɗa ta da wata wanda ba ta jin kunyanta, ta yi bayani cewa tana so, domin mareniya ce, kada ya zamana kuma ta kasa magana saboda tana ganin ba ta da gata ne. Kuma ya zama da sadaqul misli, wato abun nan sadakin tamkanta. Sadakin in 100,000 ne sadakin ta, kar ka karɓi 20,000 ko 30,000, matsayin ta ya wuce nan. Ai mareniya ce, ba yarka ba ne, ballanta naka ce ya isa haka ma ka ba yarka umarni ta karɓa ba. A mareniya ce, kar a tuhume ka kana son ka zalunce ta, ko don ba yarka bace. To wannan shuruɗin sai an cika su kafin a aurar da ita. To amma akan iya aurar da ita bata balagan ba, ita mareniya, amma da sharaɗin an hararo idan an batta ba a mata aure ba za ta yi zina, za ta zama karuwa, za ta shiga duniya. Take-taken yarinyar nan in ba mata aure ba za ta faɗa cikin halaka. To ku yi maza maza ku mata aure ko da bata balagan ba, amma da sharuɗai guda bakwai. Sharuɗai guda bakwai bayan me? Bayan balaga ɗin. In an haɗa da balagan ya zama sharuɗai guda takwas na aurar da abun nan, na aurar da mareniya, na aurar da maraya. Wannan sharuɗin mun karanta su cikin Misbahus Salik. Sharaɗi na farko ta zama wato ta yi izini, kamar yadda ɗazu muka faɗa. Sharaɗi na farko ya zama ta yi izini. Na biyu ya zama ya dace da ita. Na uku, sadakinta ba ƙadara ba ne, kuɗi ne, kuɗi ne. Don a lokacin al'adan waɗanta a baya can ba aurar da mace da ƙadara sai da izininta, saboda aurar da ita da ƙadara kamar ba a ɗaga darajanta ba. Saboda haka a ce a saniya ce, ko a rago ne, ko akuya ne, a'a, a kawo kuɗi, tsabar kuɗi sun fi ƙadara. Da ba kuɗi a hannun mutane sosai, shi fi akan ƙadara ne. Sannan ya zama an ji tsoron za ta yi zina. Sannan ya zama na an shawarci alƙali lokacin aurar da ita, tunda mareniya ce, yarinya ce. Sannan ya zama ta kai shekara 10.
Kaga ta kusan balaga kenan. Wata ma takan balaga a shekara 9 ko 10. Sannan ya zama sadakin da aka bata irin wanda ya dace da ita ne, na matsayinta ne. Sannan ya zama ba bashi ba ne sadakin, kuɗi a hannu ne. Wannan su ne sharuɗan aurar da mara idan tana ƙarƙashinka, kuma kai ba wasiyi ba ne, ba maka wasici ka aurar da ita kafin ta balaga ba. Yanzu asali ya ce wa zuwijal yatimatun bin nutqi min kuf'iha bin naqdi khawf al-fisqi wa shuwira al-qadi wa ashran balagat bi mahri mithlin ajjaluhu qad thabat. Saboda haka wannan su ne sharuɗin da na zana. Ta balaga, ta faɗa da bakinta tana son wani, kuma mijin ya dace da ita, sadakinta ya zama kuɗi ne ba kadara ba, ana jin tsoron za ta yi zina, a shawarci alƙali don kada wata rigima ta taso daga baya. Sannan ya zama ta kai shekara 10, sadakin kuma irin wanda ya dace da ita ne, sannan kuma kuɗi a hannu ne ba bashi ba, na ƙadan ne ba ajalan ba kenan, na ƙadan ba. Wannan duka don kiyaye haƙƙin maraya. Kun san maraya yana da matsayi a wajen Ubangiji ta'ala. Allah ta'ala ba shi matsayi saboda abun tausayi ne, abun tausayi. Mai ɗaukan ɗawainiyansa ya rasu, babansa kenan. Saboda haka abun tausayi ne a cikin al'umma, sai Ubangiji ta'ala kuma ya ba shi mahimmanci. Ya ce ana wa kafil yatim fil jannati hakaza, ni da mai renon maraya haka muke a aljanna, gani gashi. Kaga matsayi ne ka kula da maraya. Ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Masu cin dukiyar maraya da zalunci suna cin wuta ne a cikin su, za su shiga wutar jahannama mai buruwa. Kaga duka wannan saboda me? Saboda a kula da mara. Wa mal yatima fala taqhar. Maraya kada me? Kada ka masa, kada ka tsawata masa. Ba yadda ka tsawata maraya ma. Idan zuciyanka ta ƙeƙashe, ka shafa kan maraya, imsah rasal yatim, ka nuna kai kana jin tausayinsa. To shi yasa don an bar mareniya a ƙarƙashin ka, ko ƴar babanka ne, ka sani shari'a ta wajabta maka ka kula da ita. To amma wannan bai zai hana in ta kama ka buge ta don ladabtarwa ba, ka buge ta. Za ka iya bukanta don ladabtarwa. Akwai wanda suke da wannan fahimtan cewa mareniya ko dukanta ba a yi, shi maraya ba a dukansa duk rigiman da ya yi. To wannan kuma ana so ya tashi wawa kenan, garanti zai tashi wawa. Eh, wasu har faɗa suke yi in yaran gidan suka taɓa shi, sai yaron ya tashi kawai ba mai kwabansa, shikenan ya girman sakalci kenan. Sai ya girma sai a ga illan abun a tare da shi. Sai shi sa malamai suka ce a ya halatta ladabtar da shi, yayi abun da ba daidai ba a cauɗe shi, a buge shi, in dai ba mugunta ba ne to ba matsala ba ne, don tarbiya ne, don a kwaɓe shi ya dinga abubuwan da bai kamata ba. Wannan din zai amfane shi a nan gaba, ko da ya ji zafin abun a wannan lokacin. Mala ya ce wa haythu mal aqdu li qadin walla wa haythu mal aqdu li qadin wulliya fama kuf'in bi sadaqil mithli. Wa haythu mal aqdu, yayin da kulla aure wulliya aka jibinta shi li qadin ga alqali, to fama kuf'in, shi fa alqali nan fa ba zai aurar da yarinyar da ba sai da wanda ya dace da ita, bi sadaqil mithli, da kuma sadakin tamka. Wato alƙali yana zama wali kamar yadda ya zo a hadisi, fasultanu waliyu man la waliya lahu. Sarki waliyin wanda bai da waliyi, alƙali waliyin wanda bai da waliyi, shugaba waliyin wanda bai da waliyi. Ta amma fa ba kawai ta zai aurar da ita ga wanda ya ga dama ne, a'a, sai mijin ya dace da ita, saboda ba ta da uba ne, kuma sai da sadakin tamkarta, kuma da sauran sharuɗai wanda muka faɗa a baya. To nan ne alƙali yake da daman yayi wannan. Abin da yasa shi uba ake sassauci, ai an san yana son yarsa, ba za a tume shi zai wa yarsa mugunta ba. Amma wanda ba uba ba akwai tuhuma. Shi yasa ake tsananta sharuɗai domin a kiyaye haƙƙin, wato haƙƙin marayu. Saboda haka kenan sai ta balaga ko mijin ya dace da ita, kuma sadakin ya zama irin sadakin da ya kamata wato a bata ne, irin sadakin da ya kamata a bata. Saboda haka sai alƙali ya ɗaura mata aure, kuma duk wanda alƙali ya ɗaura wa aure to aurenta yayi. Ko da ma waliyan na nan idan suka yi saɓani suka rasa waye ne zai aurar da wannan, ya ce ni ne, wannan ya ce ni ne, manzon sama ya ce fa in istajaru fasultanu waliyu man la waliya lahu. Idan waliyai suka yi jayayya suka kasa sasantawa wajen aure, to alƙali shi yake ɗaura auren, sarkin gari shi zai zama sai zama waliyin. Saboda haka kamar yanda idan zaman aure ya gagara, miji ya ƙi ya sake mata, Kuma yana cutar da ita, alƙali yake da daman ya kashe wannan auren kuma ya kasu. Ko mijin ya ce ban yadda bayan alƙali ya kashe auren, auren ya mutu, in ta gama idda ka aure ta kawai ba matsala. To haka nan idan baba ya ƙi ya aurar da yarsa ko wani ko waliyai suka kama rikici, aka gane cutarwa ne za ta cutu, to alƙali yana da daman ya aurar da yar ko suna so ko ba sa so, ko shugaban. Domin me? Domin a kwato mata haƙƙinta, in an bata haka cutuwa za ta yi. Musulunci bai da a cutar da wani ba, la zarara wala dirar, babu cuta babu cutarwa. Sai ce wa tazanu sayyibu bil ifsa'i wa samtu iznul bikri fin nikahi. Wa tazanu sayyibu, budurwa tana ba da izini bil ifsahi da yin magana bulu-bulu. Abun nan bazawara nake so in ce. Wa tazanu sayyibu, bazawara tana yin izini bil ifsahi da yin bayani bulu-bulu. Ai mun karanta al-ayyimu a haqqu bi nafsiha ko asayyibu a haqqu bi nafsiha. Kaga ita tafi cancanta da kanta. To isa ana son ta ce in a aura miki wani, eh ina son ta. Me yasa aka ce ta yi bayani ita? Saboda ita ba za ta ji kunyan faɗa ba. Ai ta riga ta yi aure ko? To ai kunyan ya ragu. Wani malami yana cewa ba karanta ne a littafi ba, ya ce kunyan mace guda uku ne. Idan ta yi aure to ɗaya ya tafi. Yasa tana zama bazawara, auna miki wani, ai ina son sa aura mini, ko ita da kanta ma a daura mini aure da wani, za ta iya faɗa. Tana yin aure ɗaya kunyan ya tafi. Na biyu kuma tana haifuwa to na biyun kuma ya tafi. Da tana ɗan ɓoye mamanta waye waye, kaga tana ba da ɗanta nono mutane suna gani ma. Duk wasu abubuwa kuma tunda ta riga ta haifu kuma za ta ƙara sakewa ta miƙe kafa. To sai ya rage me kunya ɗaya. To amma nan ƙwaya ɗayan fa ya kamata ya ninka na namiji sau uku. Shi ma ƙwaya ɗayan da ya rage, saboda mata an san su me da kunya. In ka ga nata bai kai na namiji ba kuma to abu ya lalace kenan, ko ya daidai da namiji ya lalace kenan. Amma tabba in ta yi aure kunyar tana raguwa, in ta haifu kuma zai ƙara raguwa. To shi yasa kawai shari'a ta san da wannan, ta ce kawai ita ta yi bayani kawai. Kina son wane, ta yi shiru, to ba za a aura mata ba. Ki bayani kawai. Idan ba ta yi bayani ba ce to ta ki tafi, sai ran da ta yi bayani. Kila ma ba ta so ne kawai, ba ta son ta faɗa ne. To amma budurwa ita za ta kasa faɗa, ba ta san abun ba. Sai ce wasamtu, shi ko shiru iznul bikiri, izini ne na budurwa fin nikahi a wajen aure. In ta yi shiru shikenan ta ba da izini. Don in ba ta so ko ba za ta ji kunya ba, za ta ce ba na so. Na ce a ni ba na son ta, ai kaga ta nuna ba ta son aure, wannan ba matsala ba ne. Amma ina son sa kenan ta ce tana son me? Tana son aure. Kuma har yanzu akwai ‘yan mata masu wannan, duk da abubuwan dai suna ta taɓarɓarewa. Wata kam ko ba nema ba ma, ba nemi izini ba ma za ta faɗa, ballantana an nema. To amma duka dai ba matsala ba ne idan akwai ɗan kunya-kunya. Ba za a ce don ta ce kawai tana so ba sai a ce ba ta da kunya ba, a kunyan ne ragu dai. Ƙila ba Bafulatana ba ce, kaga za ta iya faɗa. Ko ba barbariya ce kila. Kaga Fulani, Bafulatana zai wuya ta faɗa. Amma ita ma za a iya samu kila. Hadisi ya tabbata a sunan na Ibn Majah da Musnad na Imam Ahmad, ingantaccen hadisi wanda ya fi fito da abun boro-boro. Manzon sama ya ce as-sayyibu tu'ridu an nafsiha wal biklu ridaha samtuha. Hadisi ne ingantacce. Bazawara tana bayani da kanta, da kanta ta ce ina son wane kafin a aurar da ita. Budurwa kuma yardanta shine ta yi shiru, ta ce ba ta so, ta yi shiru. Amma ba ta so za ta faɗa. In ta yi shiru shikenan ya nuna tana so. To kaga budurwa bazawara tana bayani da kanta, tu'ridu an nafsiha, tana bayani dangane da sha'anin auren. Kenan in ba ta yi bayani ba ba za a aurar da ita ba. Amma budurwa in ta yi shiru ma ya wadatar. In ta faɗa kuma fa muka ce ballantana ko shine qiyasul aula kenan, wanda muka ce zahiriya sun ce in ta faɗa ba za a aurar da ita ba, ta saba wa hadisi in ta ce ina son wani. Malamai suka ce, jumhur ulama suka ce a ai ballantana kenan ko wannan shine ake ce masa mafhumul muwafaqa. Mafhumu al muwafaqa an yakuna al maskutu anhu aula bil hukmi min al mantuqi bihi. Ya zama abinda ba faɗan ba aka yi shirun ya fi cancanta da hukuncin fiye da wanda aka yi magana a kansa. Da aka ce kar ka wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, Kar ka wa iyayenka tsaki, kar ka tsawata musu. To idan ya buge su fa, halal ne ko haram? Kaga ka ce ai ba a ce kar ya buga ba, zai iya duka. Mutum zai faɗi haka? Kaga sai mu ce ballantana, ballantana kar ka bugi, ballantana ma kar ka zaga, kar ka yi tsawa ma ballantana zagi, kar ka yi tsaki ballantana duka. Kaga dukan shi yafi cutarwa ai ko? Shi yafi cutarwa. Haka ne aka ce kar ka ci dukiyan maraya. Sai ce to amma ba a ce kar ka kona ta ba. Sai wani ya ce to in ka kona ba laifi, ci ne aka ce kar ka yi. Kaga mu ce ballantana, to ci ma da amfana kai da abun aka ce haramun ne, ballantana kona wanda aka yi biyu babu asaransa kai aka yi. Kaga ce fi cancanta a abun nan a haramta. To saboda haka idan ta yi bayani, ko da budurwan ne ta ce tana son wani ya aura mata, shikenan sai a aura mata, babu laifi. Ya ma fito a bolo-bolo a irin yan matan yanzu kan ma in ta yi shirun ma don Allah haɗa ta da wata addanta ko wata yadikkonta, wata antinta dai, ko wasu ƙawayenta haka, ko iyayen ƙawayenta, ta yi bayani kawai da baki domin a samu hujja da za a riƙe. Don yan mata da yawa suna aure, in an zo ana riƙe su cewa dama ba ta so ita, to me yasa kika yadda haka? Wallahi ni na ji nauyin iyayena ne. To inda ta faɗa da bakinta kaga kana da hujja, a'a ke kika faɗa da bakinki cewa kina so. Amma za ta yi cewa dama ni ban ce ina son sa ba, duk da cewa ba hujja ba ne wannan. Yace wastuntiqat li za'idin fil aqdi ka qabdi ardin aw ka zawjin abdi wa thayyibun bi aridin kal bikri wa bil harami al kulfu fiha yajri kawaqi'in qabla al burug al waridi wa qasahihi ma bi aqdin fasidi wa in yurashiha al wasiyyu ma ubi fiha wilayatun nikahi kal abi. Yace wastuntiqat, an nemi firicin budurwa li za'idin idan wani abu ya karu fil aqdi a wajen kullin. Bayan kulla auren akwai wani abu da aka sharɗanta, to a nemi ƙarin bayanin ta fa. Sai ce ka qabdi ardin, kaman karɓan kadara a wajen sadaki. Ko iwadin aka ce ko? Kaman a nuska, wata nuskan iwadin ne, qardin ne, ardin, wato a ce kadara za a bata sadakinta ba kuɗi ba, a waɗanda al'adansu kuɗi ake bayarwa ba kadara ba. Amma al'adan ku ana ba da kadara ana ba da kuɗi, shikenan. Ko kadaran ma kila ake bayarwa ba sai an nemi wato yardanta ta faɗa da baki ba. Au ka zaujin abdi, ko kuma idan za a aura mata bawa sai ta faɗa da bakinta tana so. Kina son wane, ta yi shiru, kuma bawa ne, kila ɓacin rai ne. Ya za a ce ta auri bawa tana ya? Ba za a yadda ba. Zai aure ki amma zai tafi da su, zai tafi da ke ƙasarsu. Yana Mali ne ko yana Burkina Faso, ta kuma yan Najeriya ne, ba ta da dangi a can. Kina son sa? Ta ce eh, abin nan ta yi shiru, kaga tana so kenan. To amma cewa in ya aure ta zai tafi da ita Burkina Faso ya zauna da ita, ko Guinea Conakry. To ka gani akwai buƙatar me a tambaye ta, to tafiya da ke zai fa, kin san baki da dangi a can. In ta ce eh ta yadda shikenan. Idan ko bata yadda ba, ba za a aura mata ba. Don in ya tafi ba a san lokacin da me zai dawo, musamman a zamanin da da ba waya. Ni na taba ganin irin wannan auren. Wani ya zo ya zauna, dan Ghana ne, ya zo ya auri wata abin nan a Najeriya. Shikenan da ya aure ta kawai ya tafi da ita. Iyayenta na kuka za a tafi da ita, ita ta ce ta yadda za ta bi. Shikenan kuma ta yadda ta bi shi. Dama ana shakka shakkan bashi. Sai da ta haifi 'ya'ya har mamanta ta rasu kafin ta iya dawowa ta ga gida. Ta tunaninta ana ta a matsayin kamar ta ɓata ma don ba waya a wannan lokacin, ba handset. Ana ta tunanin wance kan ta ɓata, wance ta ɓata. Kawai sai daga ba sai gashi, amma ta zo ta samu ba iyaye. To amma dai an gane ta ɗin, ba wai ya halaka ta ba ne ko ne ba. To kaga irin wannan dole sai da izininta. Ba za ka ce dole kuma ta je ta bi abin nan, ka aurar da yarka ta bi wani wata ƙasa daban ba. A'a, a gari kaza za ku zauna, a wuri kaza ne, kin yadda ta yadda shikenan. Dan ba ta yadda ba, to kawai kar a yi auren, shine yafi. Don kar ta je ba a son ta ne an je an jefa ta a wani wuri. Tunda ko a gari ɗaya ne ma dai ɗan riba ta da aka yi da iyayenta ɗin akwai ɗan juyayi, ballantana kuma wani gari daban ko kuma wata ƙasa daban. To da nan da ya misali da ka qabdi ardin, kaman karɓan kadara, wannan al'ada ne na wasu, ba a karɓan kadara.
A sadaki sai dai kuɗi. Kuma har yanzu akwai al'adan wasu ƙasashe wanda kuɗi ne sadaki. To dan ce za a ba ta kadara, sai a ce da yaddanta, sai ta faɗa da baki tana so, shikenan sai a aura mata. Haka nan bawa, saboda bawa shi ai ba sa'anta ba ne, ita ya ce, ta ya bawa zai abin nan za a aura mata bawa ba da yaddanta ba? Bai yiwa. Alƙali yana daman ya wargaza auren ko ya hana a yi. Amma in ta ce ta yadda za ta auri bawan, ba matsala, sai ta auri bawa ɗin, ‘ya'yanta kuma ‘ya'ya ne. To ai yanzu da mutum da bawa zai auri baiwa sai aka ‘yanta shi, baiwa afwan, baiwa sai ta auri bawa, ko bawa ya auri baiwa sai aka ‘yanta baiwan, to da tana da zaɓin ta zauna da bawan ko ta ki zama da shi, ballantana idan ba riga an yi auren ba. Mun san kissan Barira ai. Barira ta auri Mughis lokacin tana baiwa, sai Aisha ta ‘yanta ta, ta samu ya abin nan, ta samu ‘yanci. Sai aka ba ta zaɓi ko ta ci gaba da zama da Mughis a matsayinsa na bawa mijinta, ko ta rabu da shi. Ta ce a ita ba ta yi zama da shi ba, sai aka raba auren. Amma daga baya zo yana son ta kamar zai mutu, yana binta duk inda take, har manzo sama ya ce mata, Barira, ki auriwa ne abin nan, ki koma wajen Mughis mijinki. Duk wasu da ba ta so, ta ce ya Rasulullahi, umurni kake bani ko shawara ko neman alhurma kake masa? Sai ta ce umurni. Sai manzo sama ya ce ba umurni ba ne, neman alfurma nake masa. Ta ce in dai ba umurni ba ne, bayan da bukatansa, tunda ba umurni ba ne, ko bata koma wurinsa ba. Manzo Allah ya ce ku yi mamakin yanda Mughis yake tsananin son Barira da yanda Barira take tsananin kin Mughis. Babban misali ne. To amma tunda shari'a ce, manzo sama ba zai tilasta mata ta koma wajen bawa ba, zai iya ba ta umarni din. Ta amma yayi haka ta je din, an ba da ƙofa. Wani kila nazarinsa da hangen nesansa ba irin wannan ba ne, sai ya je ya jefa yarsa cikin wani hali. Sai ta auri bawa ta zo ta samu matsala, ko ta je ta kashe kanta ma kila a matsayinta na ya a ce ta auri bawa ba a son ta ne. Mata da yawa zaka ji saboda kiyayya da mazaje, zaka ji mace za ta yi in ban kashe shi ba zan kashe kaina, in ban kashe shi ba zan kashe kaina, ni ku riba ni da wannan mutumin, ku riba ni da mutumin nan, in ban kashe kaina, in ban kashe shi ba zan kashe kaina. Wai mu take gaya wa, to mu alƙalai ne? Wai fatawa ne take a hakan ne, malam don Allah ku riba ni da mutumin nan, wallahi wallahi in ban kashe shi ba zan kashe kaina. Ki haƙuri, ki haƙuri, don Allah ki haƙuri. Eh, ki haƙuri, za a zauna da shi. Dole iya abin da zaka faɗa kenan, ki haƙuri, za a samu mafita. Tsabar kiyayya ne kuma kawai, ba wani abu ba. Tsabar. To yanzu kana da hankali zaka yadda ka ci gaba da zama da irin wannan mata? Ita kaɗai ce a duniya mace. Ai ko kanta ta kashe mummunan abu ne, saboda kinka ta kashe kanta, ya za ka yi? Ko aure ka je nema a ce saboda tsananin kiyayya da matarsa take kashe kanta mata yi, to kai za ka yi yanzu ka bashi yarka? Tunda waccar tana kin sai ba san me ta gano ba. Amma kai da ka rabu da ita haka cikin rufin asiri, sai ka je ka aure wata, ba za a yi bincike ba. So ya kamata mutum ya yi wa kansa abin nan kiyamul laili, ballantana kuma tana iya kashe ka. To ta za a yi da a yi wannan? Wa sayyibun bi aridin kal bikri wa bil harami al khulfu fiha yajri. Mana ya ce wa sayyibun, bazawara, bi aridin, da wani abu da ya bijiro, ba wai aure ta yi ba, kal bikri, kaman budurwa take, neman izinin ta ake yi, in ta yi shiru shikenan. Wa bil harami, idan kuma ta hanyar haramun ne ta tafiyar da budurcinta ta hanyar zina, alkhulfu fiha yajri, saɓani yana bayyana a sha'aninta. Wasu ce za a kamar budurwa take, in ta yi shiru za a yadda, ba sai ta faɗa da bakinta ba, babanta zai iya tilasta mata ko makamancin wannan. To abin da ya sa budurwa take iya zama bazawara da wani abu da ya bijiro, wato budurcin ta ya fita kenan. Saboda me? Saboda yana iya fita ta hanyoyi daban-daban, ko dai ta hanyar gudu da tsalle-tsalle, ko ta hanyar ɗaukan kaya mai nauyi, ko hawan bishiya, ko ta daɗe ba ta yi aure ba, shine ake ce masa unusa, ta zama mu'annasa, wato ta daɗe ba ta yi aure ba, ta gama digiri ko da digirgir, to ba lalle ka same ta budurwa ba, ta daɗe tana al'ada. To kar ka tume ta in baka same ta budurwa ba, kar ka tume ta. Ko kuma ya zamana wato an halicce ta ma ba tare da budurcin ba. Akwai matan da ake halittanta ba tare da budurcin ba. Shi yasa wani yana ɗaga hankalinsa ya auri budurwa bai same ta budurwa ba, sai ɗaga hankalinsa ko zina ta yi ko wani abu. A'a, in dai ta kirki ne, wallahi kar ka tume ta da wannan. Yana iya faɗuwa da ta hanyoyi daban-daban, kuma ana iya halittanta ma ba da shi ba. Ko ya zama ranar Ashura ma aka halicce ta.
Wasu malamai ne suka ce an haife ta ranar Ashura to ba za ta fito da budurci ba. Ranar Ashura ne aka halice ta, dama ba ta da budurcin kwata-kwata. Amma nan wallahu alam, yana da wuya dai ya inganta, amma yana nan a cikin littattafai. To kaga in tunda ana iya samun ta ba budurcin saboda wani sababi, to shikenan tana nan a budurwanta. Ai ba budurcin ba ne, karama ce kawai, yarinya ce, shikenan. Ai in ma ka same ta da budurcin dai kwana nawa ne zai faɗi, shikenan ai. Saboda haka duk bazawara, duk yarinyan da ta zama bazawara da sababin wani abu ba ta hanyar saduwa ba, to kamar budurwa ne. Idan haramun ne kuma akwai saɓani. Wasu malamai suka ce in ta hanyar haramun ne to kawai bazawara ce. Wasu suka ce a har yanzu tana budurwa. Wanda ya ɗauki budurcin shine budurwan, to in ya fita kawai ta zama bazawara. Wanda kuma ya ɗauki kankanta girma shine abin nan zawarci, kankanta shine budurci, to tunda karama ce har yanzu a budurwan take. Zance mafi inganci a budurwan take, ai ba aurar da ita ba ai. Yaushe ta zauna da miji har za a ce mata bazawara? Saboda haka hukuncin ta hukuncin budurwa. Sai ce kawaqi'in qabla al-bulugh al-waridi wa qasahihi ma bi aqdin fasidi. Kawaqi'in kaman auren da ya afku qabla al-bulugh al-waridi, kafin ma balaga. Wato idan aka aurar da yarinya kafin ta balaga, nan ma malamai sun yi saɓani, in ta fito bata balaga ba, hukuncin bazawara za a mata? In an zo aurenta in ta yi shiru kawai shikenan, ko sai ta faɗa da baki, ko kuma hukuncin budurwa za a mata? Wasu malamai suka ce hukuncin budurwa ne saboda sun ɗauki budurcin kankantanta, yarinya ce bata balaga ba. Wasu suka ce a hukuncin bazawara ne saboda zawarcin gushewan budurcin shine budurcin shine budurwa din. Suka ce kawai ba za a abun nan, za a ɗauke ta a matsayin bazawara. So kowanne ma aka yi ba matsala ba ne, domin mu mun rinzayar da cewa ba za a tilasta mata ba, ko da ma bata taɓa aure ba, balantana a ce ta taɓa aure. Saboda haka in an fahimci shirunta ɗin izini ne na ta bayar a ta yi abin nan, a aura mata wannan mijin, shikenan ya zama izini ɗin. Wa qasahihi ma bi aqdin fasidi, duk auren da aka yi shi ma bi aqdin fasidi, auren da aka yi shi da kulli ɓacecce, wa qasahihi kamar ingantaccen aure ne. Idan ta je ta aure amma auren sai aka gano aure ne ɓacecce, kamar ta yi auren abun nan, ta yi aure ba sadaki ko ba wali ko wani abu, to hukuncinsa hukuncin aure ingantacce, ta zama bazawara kenan. Saboda aure ɓacecce yana da hukunce hukuncensa kamar na aure ingantacce. Kaga yudra'u bihi al-hadd, ba za a mata haddi ta yi zina ba, don da sunan aure ta sadu da mijin, amma sai dai auren bai cika sharuɗinsa ba. Sannan in an samu ɗa za a ce ɗansa ne, ba za a kore masa ba, don da sunan aure ya aure ta, duk da cewa auren ɓacecce ne. Sannan kuma za ta yi idda, ba istibra'i za ta yi ba. Kaga duka wannan ya nuna an ɗauke ta a matsayin wato mata ce, in ta fito ta zama wato ta zama bazawara. Sai ce wa in yurashid hal wasiyyu ma ubi fiha wilayatun nikahi kal abi. Wa in yurashid hal wasi, idan wasi ya mai da ita wato rashidiya, ma ubi ba a ƙi wilayatun nikahi walittaka na aure fiha a sha'aninta ba, kal abi kaman uba. Wato aka maka wasici da yarinya, sai zama ta yi hankali da zaka bata kuɗinta ta sarrafa ba, mareniya ce, sai ka aurar da ita. Ta ko dai ta balaga amma tana da wauta, sai bayan an mata aure sai ka fahimci yanzu ta yi hankali, sai ka bata dukiyanta ta riƙe ta sarrafa yadda take so, sai mijinta ya sake ta, to har yanzu dai kai ne waliyinta. Domin uba idan ya aurar da yarsa, ko da bata zama mai wayo ba daga ba ta aure ta yi wayo, in ta fito ai shine waliyinta har yanzu. To shi ma wanda aka masa wasici shine wato ainihin shine waliyin wanda aka yi wa wasici. So da kenan da wasi da uba dai duk wato ainihin ɗaya suke kawai, tun da an riga masa wasici ya aurar da ita, matsayinsa matsayin uba ne. In ta fito bazawara ma to tana nan a matsayin wato kamar yarsa, shine zai aurar da ita. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.